Wato na yi ƙoƙarin in kauce ma magana akan halin da ƙasa take ciki da halin da al'umma suke ciki, saboda ba sai na ƙara cewa komai ba. Kowa ya ji a jikin shi, kowa kuma yana kan ji a cikin shi. Amma munasaban da ya faru a yanzu ko a yau zuwa jiya haka ta sa dole sai na ɗan yi tsokaci. Kuma ba wai wani ma magana zan yi ba, kawai abin da zan ce, Allah dai Ubangiji ka kawo ma Najeriya sauƙi, ka kawo ma al'ummar Najeriya sauƙi, ka kawo ma al'ummar musulmi sauƙi, ka kawo mana ƙarshen wannan musiba. Sannan malamai da suka zo suka tallata waɗannan mutanen, idonmu na kanku, muna kallon ku, kuma ko kun sani ko ba ku sani ba, wallahi tsakaninmu da ku ba wani abu sai dai muku Allah ya isa, saboda kun cuce mu kuma ba ku iya fitowa ku faɗa wa al'umma cewa kuna da na sani. Ka yi abu ma ka ce ka gane kuskuren ka yana da sauƙi akan ka yi abu kuma kuskure ne ka zauna akan wannan kuskuren a koda yaushe. Saboda haka za mu je gaban Allah, Allah zai mana hisabi da mu da ku. Kun sai da mu, kun cefanar da mu, an ba ku kuɗi kun karɓa, kun kama bakin ku kun yi shiru, kun goge bakin ku, ba mai iya yin magana. To wallahi ni ko kowa ya yafe, ni dai haƙƙina ni ba zan yafe ba, sai na nemi haƙƙina ranar da ya kamata in nema. Saboda wannan zaluncin haƙina yanzu a Najeriya yake ƙoƙarin wai a tabbatar da auren jinsi, wanda Jonathan kafiri ne, mun yaƙe shi amma bai yi wannan abun ba. Sai wanda aka zo da sunan musulunci, kai Allah ya isa ba mu yafe ba. Wallahi Allah ya isa ba mu yafe ba. Allah ka bi mana kadinmu. Kuma ku talakawan Najeriya, wallahi ni in Allah ya da ba zan ƙara fitowa cin wani ya zaɓi wani ba. In kun ga dama ku zaɓa Turji ko ku zaɓa duk wanda kuka dama ku zaɓa, tunda ku ba ku da hankali, taliya za a ba ku zo ku jefa mutane cikin musiba shekara da shekaru.
Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar like a wannan tasha ta mai albarka. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bamu a koda yaushe.